Wata babbar kotu a babban birnin tarayya Abuja ta baiwa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC damar kama tsohuwar ministan jin ƙai ta gwamnatin shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, wato Sadiya Umar Faruku. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC tana zargin Sadiya Umar Faruku da badakalar maƙudan kuɗaɗe da suka kai dala miliyan 1.3 da kuma ƙarin naira miliyan 746.6 a zamanin da take gudanar da mulki a ma'aikatar jin ƙai ta ƙasa. Haka zalika, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta wallafa a shafinta na X cewa tana neman Sadiya Umar Faruku tare da sakataren ma'aikatar Nura Bashir Alƙali. Lauyoyin waɗanda ake ƙara sun buƙaci a ba su uzuri sakamakon rashin lafiyar da tsohuwar ministan ke fuskanta a cewar su. Sai dai kotu bata karɓi wannan uzuri ba. Sadiya Umar Faruku dai na ɗaya daga cikin ministocin da suka yi sharafi a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, kuma aka ji amansu a ɓangarori mabambanta da suka shafi jin ƙai, yaƙi da talauci da kuma taimakawa al'umma da ma 'yan gudun hijira. Sai dai bayan saukarsu daga mulki ba a ji ɗuriyar tsohon ministan ba. Bayan da hukumar ta EFCC ta neme ta da ta zo ta kare kanta dangane da waɗancan zarge-zarge tun a shekara ta 2025 ɗin da muka yi bankwana da ita. Sai dai a wannan lokaci za a iya cewa hukumar ta EFCC na ci gaba da kame da kuma gayyatar waɗanda suka riƙe makamai a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, lamarin da wasu ke alakantawa da siyasa, musamman ma dai ga tsofaffin ministoci da masu riƙe da makaman da ba sa goyon bayan gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Shin ya kuke kallon wannan dambarwa gabanin zaɓen shekara ta 2027?